Ni dai ban taɓa ganin hujjar da take nuna cewa wani ɗan siyasa ne yake ɗaukar nauyin Boko Haram ko kuma yake ɗaukar nauyin marasa imanin da suke kashe mutane suna garkuwa da su a arewa ta yamma, ko kuma wato waɗanda yanzu ake fuskanta a jihar Kwara ba. Mai yiwuwa wannan maganar ka iya cewa in tana da alaƙa da maganar Donald Trump da sauran mutanen shi, shine cewa sun ɗauke hankalinmu mu 'yan Najeriya da kuma gwamnatinmu akan matsalar, mun ɗauke idanmu muna ƙoƙarin ba su ansa, su kuma waɗannan suka kitsa waɗannan hare-hare. Kaga kenan ka iya cewa wannan magana ta Donald Trump ita ta ɗauke hankalin gwamnati ko waɗansu jami'an gwamnati, kuma mai yiwuwa wannan ya jaza waɗansu hare-haren da suka faru. Misali, ai da bai yi maganan nan ba, da yanzu Malam Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, da jami'ai da dama waɗanda suka tafi Amurka, da yanzu suna gida suna ƙoƙarin magance matsalar nan wajen ba da umarni da kuma bibiya su tabbatar da cewa an aiwatar da umarnin. Saboda haka kaga kenan ba iya raba kanmu da ƙarerayin da Donald, wato ba iya raba kanmu Donald Trump ya yi ba da ƙarerayin da ya dinga yi a kwanan nan, a'a, har ma ka iya cewa kila ya ɗauke hankalin gwamnatinmu, kuma dalilin wannan 'yan bindiga da 'yan ta'adda sun samu daman cin karensu babu babbaka. Kaga kenan maganarsa bata taimake mu ba, cutar mu ma ta yi.
To wanda irin kamar taimako Najeriya ke buƙata daga ƙasashe irin su Amurka wurin su Donald Trump ɗin daga sauran ƙasashe a daidai wannan hali da ta tsinci kanta?
To Malam Zaharaddin, kafin in je taimakon da su ita Najeriya take buƙata a waɗannan ƙasashen, ita gwamnatin Najeriya me ya kamata ta yi? Malam Zaharaddin, lalle ne shugaban ƙasa ya ayyana dokar ta ɓaci akan iyakokinmu baki ɗaya. Domin iyakokin Najeriya yanzu da komai za ka iya shiga kuma ta ko'ina, kuma makamai da ƙwayoyi da alburusai da ake shigowa da su Najeriya ta waɗannan iyakokin ake shigowa da su, ba a Najeriya ake ƙirƙirar su ba. Abu na biyu, wato dukkanin hafsoshin sojojin Najeriya kamata a canza musu gurin zama baki ɗaya, a tura su dindindin su koma guraren nan da ake fuskantar rashin tsaro, a gina musu gurare ko su samu guraren da za su zauna su kula da rashin tsaron nan har sai sun magance za su da Abuja, don ba su da wani amfani a Abuja. Kuma ba iya su ba, bai kamata yanzu a ce akwai wani soja, musamman commission officers, wato manya-manyan sojoji, a ce akwai wani a bariki ba. Gaba ɗaya kamata ya a fidda su su je su yaƙin nan har sai sun gama, sannan ne wani zai iya numfasawa ya dawo.
Amma dakta, wani zai ce kamar ba ga shi ƙaramin ministan tsaro ba an tura shi jihar Kebbi domin ya shawo kan matsalar nan.
Eh, haka, an ce an tura ƙaramin ministan tsaro, muna fatan Allah ya bashi nasara, Allah ya ba mu daman karɓo yaran nan. Amma iya tura ƙaramin ministan tsaro kuma na wani wacin gadi ba zai magance matsalar ba. Ai mun daɗe muna.